Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar SDP Prince Adewale Adebayo ya ce bai fito neman wannan kujera ba sai da ya ƙudiri aniyar cika wa marigayi Malam Aminu Kano burinsa na sauƙaƙa rayuwar malam talaka tare da gudanar da mulki daidai da muradun al'umma. Jam'iyyar PDP ta ce yanzu haka kowa ya gama gane manufar jam'iyyar APC na rushe ɗan abin da ya rage a fannin ilimin ƙasar nan. A don haka zaɓi ya rage wa al'umma na canje canji da canji ko kuma sake zira hannu a ramin kumurci sau biyu. Da alama an buɗe wani sabon babi a siyasar ƙaramar hukumar Fagge tun bayan dakatar da Honorable Ali Baba a gama lafiya daga kujerar shugabancin kwamitin dattawan jam'iyyar APC. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Yayin da ya rage kwanaki 43 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar nan, 'yan takarar kujerar na ci gaba da kewayen jihohi domin neman amincewar al'umma akan wannan buƙata. Buƙatar da a wannan mako ta kawo Yarima Adewale Adebayo na jam'iyyar SDP mai alamar farin doki jihar Kano domin ganawa da Kanawa tare da ƙaddamar da takarar Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa ta neman gwamnan Kano da ragowar 'yan takara da ke nema a majalisar tarayya da ta jiha.
SDP, mun gode sosai. We have come to the city of Kano to signal to the Nigerian people that we have to put an end to poverty and insecurity. The work we are doing in Kano, in Nigeria, is the work which our leader, Malam Aminu Kano, said that we should do. We should run a government that is on the side of the people, a government that works for the people.
Bayan godiya ga Kanawa, Adewale Adebayo ya ce mun zo birnin Kano ne domin shaidawa al'umma ƙudurinmu na yaƙar fatara da taɓarɓarewar tsaro da ƙasar ke fuskanta. Aikin da muka sanya a gaba a Kano da ma Najeriya shine wanda marigayi Malam Aminu Kano ya hore mu a kai na samar da gwamnatin al'umma domin al'umma, wanda a koda yaushe muke ta faɗi tashin ganin cewa mun cika wa likitan siyasar arewacin Najeriya burin nasa na samar da daidaito tsakanin al'ummar, musamman ma inganta fannin ilimi da ragowar ɓangarorin rayuwa ta yadda talaka zai amfana da su gwargwadon yadda masu hali ke amfana ba tare da shan wahala ba.
That is poor, but the politicians are rich. So the politicians have all the money. Kudi maya maya, ba aiki, ba hanya, ba wuta, ba ruwa, ba abinci. So we have to do that.
Prince Adewale Adebayo kenan, ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar SDP. Duka da yayin wancan gangami, shi ma ɗan takarar gwamnan Kanan a jam'iyyar SDP Alhaji Bala Muhammad Gwagwarwa ya ce haɗuwar su waje guda a wannan rana na tabbatar da cewa da gaske suke sun shirya karɓar mulki domin farfaɗo da martabar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Mun zo wannan ofishin jam'iyya namu ne na ɗaya domin mu ƙaddamar da takarar baki ɗaya. Na biyu, domin mu sanar da Kanawa cewa muna nan mun shirya da karɓar gwamnatin jihar Kano. Jihar Kano jiha ce mai albarka. Jihar Kano jiha ce ta 'yan siyasa. Jihar Kano jiha ce ta 'yan kasuwa. Jihar Kano jiha ce ta masu aƙidar kawo sauyi a ƙasar nan. A cikin jagororinmu waɗanda suka nuna mana alƙibla ta sauyi ta kawo canji a wannan jiha tamu. Wannan taro da muka yi ɗan bane, daga nan za mu fara fita je mun gaida mai martaba sarkinmu, sarkin jihar Kano. Je mu gaida sarakunan na sauran masarautu na Ƙaraye, na Bichi, na Rano da na Gaya domin mu nemi tabarakin.
Alhaji Bala Muhammad Gwagwarwa kenan, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar SDP mai alamar farin doki. Sai dai kuma daga ɓangaren 'yan jam'iyya mai mulkin ƙasa irin su Baba Ƙofar Mata ana ganin al'ummar ƙasar nan ba su da wani zaɓi da ya wuce dangwala wa Tinubu a jam'iyyar APC. A don haka ne ma yake yin kira ga al'umma kansa hanzarta zuwa karɓar katinsu tun kafin lokaci ya kai ga ƙurewa.
Muna so mu tabbatar.
Da al'umma cewar ranar zaɓe a dangwala wa jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. A matsayin shugaban ƙasa a zaɓi Tinubu, a matsayin gwamna a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da Kwamanda Murtala Sule Garo, sannan members ɗinmu na rep gaba ɗaya na jihar Kano a zaɓe su, haka ɗan musamman na jihohi a zaɓe su. A yi haƙuri a fita wajen zaɓe da wuri, kuma a dangwala, a tsaya a fita sakamako, kuma a raka a tabbatar babu rigima, babu hayaniya, kowa ije ya karɓi ƙuri'unsa da hukumar zaɓe ta yi, wanda ya sabunta kenan ko kuma wanda ya sake yin wata ko wanda bai yi ba. Haka kuma akwai bala adadin wanda ke jin daɗi. Yanzu misali Kano ta Arewa, ai kaga an yi aikace aikace, Kano Central an yi aikace aikace, Kano ta Kudu an yi aikace aikace. Mu babu abin da zamu ce sai dai mu ce da al'umma mun gode, mun gode. A zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. A jam'iyyar APC akwai mutane ingantattu, mutane masu ƙwazo, musamman kwamishinan mu na yaɗa labarai Muhammad Garba. Mune maka godiya irin hidimar da kake wa al'umma da kuma jam'iyya. Muna so a zaɓi jam'iyya daga sama har ƙasa, APC kurum.
Yayin da Baba Kofar Mata ake wannan batu, ita kuwa jam'iyyar PDP Kano ta bakin sakataren yaɗa labaranta Bashir Sanata na ganin a halin da al'umma suka samu kai a gwamnatin jam'iyyar APC babu wani dalili da zai sa su sake bata amanar kansu, har ma yake ganin matsayin da karatun jami'a ya samu kai a wannan lokaci ya ishe shi hujja.
Da APC za ta koma mulki, to ƙarshen ta ɗan talaka shi da boko sai dai in ya ji labari ko ya gani a jarida, saboda a yanzu an ɗauko hanya kwas ɗin da ɗalibi yake biyan 40,000 ya yi shi, wanda 40,000 ɗin ma babu kuɗi, sai an zo ana neman taimako a gidajen rediyo da uwa abu dangi a samu da figi da yagi don ai karatun a samu a kai mutunci. Amma yanzu ana nufin cewar kwas ɗin da zaka biya 40,000 ka yi shi, yanzu sai ka biya kusan 200,000 zaka yi shi a wannan gwamnatin ta APC da take rajin cewar tana yin mulki ne domin talaka.
To amma za a iya cewa abin ba na mamaki bane idan an yi duba da yadda ake ganin matsala ta tattalin arziki ta ƙara farashin abubuwa a faɗin duniya baki da.
Ai ba kowa ne ya samar da wannan matsalar tattalin arziki da tsadar kayan masarufi ba illa jam'iyyar APC, domin duk sauran ƙasashe muna ganin yadda ake rayuwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali, amma a Najeriya a nan ne komai ya ta'azzara. Talaka yake ƙara talaucewa, mai kuɗi yake ƙara kuɗin cewa. Tsari ake irin na capitalism, talakan da yake fita ya sha rana ya yi zaɓe shine koma baya. Waɗansu shafaffu da mai ba ma sa zaɓen da su da 'ya'yansu, amma su suke jan ragamar ƙasar. Talaka ya nisanci jam'iyyar APC domin bata zama alkhairi ba.
Ba wai ga Bashir Sanata da ke magana da yawun jam'iyyar PDP Kano kaɗai ba, shi ma matashi Mujisi Gamjin Gau na jam'iyyar NNPP na da tabbacin ɗan takarar shugabancin ƙasa a APC. Ba shi da wata manufa ta ci gaban al'umma, a don haka ne ma yake yin kira ga ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADP Malam Shaban Sharaɗa da ya zo a tallafi kwandon kayan marmari da shi domin yin rakiya zuwa fadar Bila.
Bola Ahmad Tinubu yana da wasu ƙudurori masu kyau da 'yan jihar Kano ko da 'yan ƙasa Najeriya wanda za su yi tawassali da gwamnatin da take kai, ko kuma shi a matsayinsa izo da wata ajandoji da za a fahimce shi har a zaɓe shi a jihar Kano, sai ya kasa zuwa da wannan. Wannan yasa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ce ba zai goya masa baya ba. Mu kuma muke roƙon shi mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi shekara ta 2023 nan da igoyi bayan mai gidanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin a gyara ƙasar nan.
Ma yaushe shi Sha'aban ɗin ya gaya ma ya ce ba zai goyi bayan Bola Ahmad Tinubu?
Abin da muke buƙata da kai, duka tarurruka da ake yi da mitin mitin na jam'iyya da na Kwankwasiya da yadda za a ceto jihar Kano, ba mu taba ganin ka ba.
Dan Kwankwasiya ne da.
Ya kawo yanzu ba a gane cewar a wata jam'iyya yake ba, sai ishin shi na can, sai ishin shi na can. Mu abin da muke so, idan za ka yi rigima ka kai da Shaban, ka yi rigima da shi a can wani tsagin na daban, amma ba ka jingina da ana ganin cewa kamar kai dan Kwankwasiya bane, kuma kai ba namu bane ba, kuma kai PDP na ma ba da gaske kake ba.
Na yi taɓa alakanta rigimar tashi da Kwankwasiya.
Mutane ne suke ce mana har yanzu Shamsu Kura ana ganin dan PDP ne ko ana ganin dan Kwankwasiya ne. Menene dalilin da yasa yan Kwankwasiya suke zuwa suke tsokano wata rigima wadda ba ita ce a gaban su ba? In za ka yi rigima ka kar ka jingina da jikinmu.
Muji Sigam Jingau kenan a jam'iyyar NNPP. Shiko Tasu Sani ɗan Hajiya zuwa yayi domin bayyana jin daɗin yadda Sanata Barau Jibrin ke yabawa da ƙoƙarinsa na tallata jam'iyyar APC. Ƙoƙarin da ɗan Hajiyar ke ganin har ta kai shi ga dacewa cikin ƙunshin kwamitin yaɗa labarai a zaɓen Tinubu Shettima.
In gode wa Allah, in yaba mai girma Sanata Barau Jibrin bisa ƙoƙari na da ya gani da waɗi tashi da ya gani nawa, irin gwagwarmayar da muke a jam'iyyance, ya samu aka sani a wannan kwamiti na Tinubu Kashin Presidential Campaign Council Media and Publicity, wanda a ƙasa mu za mu zagaya lungu da saƙo mu tallata mai girma Tinubu da Kashin, mu yaɗa manufofinsu domin jam'iyyar nan ta kai gaci, domin al'umma su samu waraka. Mai girma Sanata Barau Jibrin Ya dami ya ga jam'iyyar nan ta ci zaɓe tun daga sama har ƙasa. Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo sun karɓi jihar Kano, shi kuma Allah ya mai da shi kujerarsa domin a samu babban rabon a Najeriya wanda ya fi wannan wanda yake kai. Mai girma Sanata Barau Jibrin, ba abin da za mu ce da kai, kana kula da mu, kana ganin ƙoƙarin da muke, haka ake so. Ubangiji Allah kai ma ya sa rabon da kake nema ya baka, wanda ma muke nema ma Allah ya baka. Mai girma Sanata Barau Jibrin, ka cancanta a yaba maka.
Tasiu ɗan Hajiya kenan, mamba a kwamitin yaɗa labarai na yaƙin zaɓen 'yan takarar jam'iyyar APC. APC da ke fuskantar ƙalubale daga 'yan hamayya irin su Babawo Kazaure a jihar Jigawa, musamman ma da suke ganin jagoran gwamnatin bai shirya taimakawa ɗan takarar gwamnan jam'iyyar kaiwa ga matakin nasara a ranar zaɓe ba.
Duk alƙaluma na zargi sun nuna mai girma gwamnan jihar Jigawa baya deputy gwamnansa da ya tsayar shi dan Modi. Dalili na anan shine duk inda za ka ga shi dan Modi ya tafi, ba za ka ga mai girma gwamna ba, kuma ya bar jigajigan APC suna tafiya PDP. Akwai tsohon wani deputy gwamna ma da ya tafi a miliyan 2. Me yasa mai girma gwamna ba zai kira shi ya bashi miliyan 10 ba? Shi haka aka yi mai, duk wanda ya fita sai ya nemo shi ya ba.
Kai menene naka na shiga hurumin da ba naka ba, tunda kai ba dan jam'iyyar ba?
Ni tausaya wa shi deputy gwamna na keji, ya yi biyayya, kuma duk yaran mai girma gwamna in ka duba bisa zargi ba sa yin deputy gwamna. Yanzu kalli chairman ɗina na Kazaure Zauna, ai akwai wani muskazi education sakatare ne, kuma jarabawa ya feci, amma bisa zargi saboda shi dan Modi yake yi, Zanna ya cire shi ya kore, kuma ya kawo jininsa ya ɗeda. Kuma ka duba zuwan deputy gwamna Roni hekaran jiya, ai yana cewa ai Zanna, yan Roni da Guya suka ce ba sa yi, suka rinka ihu. Ai su suna zargin Zannan nan ma ba deputy gwamnan ne yake ba.
Babawo Kazaure kenan, jagoran 'yan hamayya a jihar Jigawa. Idan muka dawo Kano kuwa, matasan jam'iyyar ADC irin su Umar Abdullahi na yabawa da yadda Kanawa ke aminta da Sheikh Ibrahim Khalil. Ko da yake ya ce hakan ya samo asali ne daga yadda shehin malamin ke shiga lungu da saƙo domin ganawa da al'umma.
Ina so mika godiya ga ɗan takararmu Malam Ibrahim Khalil akan wannan jajircewa da yake na kamfen da ake fita. Kowa yana jinjina masa, al'umma da kowa da kowa yana cewa gaskiya wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari ake ba, saboda ana yin kamfen local government ba local government, sannan mazaɓa by mazaɓa, haka ake gudanar da wannan kamfen ɗin.
Mata ina kake ganin su al'ummar za su zaɓi shi malam ɗin, sakamakon ana ganin akwai manyan jam'iyyu waɗanda suka yi shura?
To ai wannan lokacin ne ma mutane suka ga cewa abinda malam ya faɗa musu to ashe shine, saboda mutum yana zuwa inda kake mazaɓar ma a neme ka saboda a gaya maka manufofin malam da komai da komai. Dama gani da ido ne yanzu ake so a tabbatar.
Su sauran ba sa yi?
Gaskiya ba sa yi.
Ya aka ka sani?
Ai bana ganin wani wanda yake irin wannan kamfen namu, dan wannan shine sabon salo na kamfen da ake gudanarwa, wanda abun koyi ne ga kowa, wanda naga wasu jihohi ma sun kokoya a gurin malam. Kuma wannan shine yake nuna cewa malam yana kusa da al'umma, kuma shi nasu ne, kuma manufofinsa za a ci gaba da su, kuma yana gani tafiya gani da ido saboda a tabbatar da al'umma cewa abin da suka zaɓa shine zai faru.
Umar Abdullahi kenan, matashi a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Da wannan kuma mu shilla zuwa yankin Kano ta Kudu da aka je ƙungiyar Kwankwasiya Social Media ta kai wa ɗan takarar sanatan yankin a jam'iyyar NNPP Honorable Kawu Sumaila ziyara domin jaddada goyon baya. Goyon bayan da sakataren ƙungiyar Comrade Hafiz Garba Gaya ke cewa ya samo asali daga gane nagartar na Sumailan, a don haka dole ne ya zame musu uban ƙungiya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke miƙa takardar kasancewar ɗan takarar sanatanmu na Kano ta Kudu kuma sanatan gobe, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, a matsayin uban wannan ƙungiya, bayan dacewa da ganin ya kamata da wannan ƙungiya ta yi na ta kawo masa ziyara ta kafa da kafa da jaddada goyon baya. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya bamu nasara a wannan tafiya tamu ta jam'iyyar NNPP, ya canja mana shugabannin da suke jagorantar mu, musamman na shiyar mu ta Kano ta Kudu. Allah Ubangiji ya bamu nasara. Mai girma sanata, Allah ya taya riko.
Da kammalawar Comrade Hafiz Garba Gayan ne kuma sai Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ke cewa ya karɓi wannan girma da ƙungiyar ta bashi hannu biyu, musamman ma na ganin yadda suka ɗauko gwagwarmayar da gaske ba wai don samun abin duniya ba.
Ni ma da sunan Allah mai rama mai jin kai, wannan karramawa da girmamawa da wannan ƙungiya ta yi min a matsayin na ɗan takara kuma ta roƙi in zama uba na wannan ƙungiya, na amsa. Babban dalili na karɓar wannan girmamawa shine irin yadda na ga sun tsaya tsayin daka, ba maula ta kuɗin data, ba wani ne yake ɗaukar nauyinsu ba, da ƙafarsu suka tsaya suke kaiwa da kawowa don ganin an samu sauƙi da waraka a cikin al'umma. Wannan yasa na karɓi wannan, kuma saƙonku ba inda baya zuwa. Ku daure, kada ku sallama musu har su gane cewa kuna da farashi wanda in an je nan za a sallama. Ku tsaya tsayin daka, saura kyaras kwana 40 da wani abu ne, cikin yardar Ubangiji an gama. Kuma ina sake gode muku na wannan abu da kuke yi don ci gaban al'umma. Ba wanda baya jin ku, ba wanda baya ganin ku.
Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, ɗan takarar sanatan kudancin Kano a jam'iyyar NNPP. Duka dai a yankin mun karɓi bakoncin Honorable Sha'aibu Mai Gado ga Marya, da ya zo da mamakin jin yadda tun ba je ko ina ba, kalaman wani ɗan takara na nuni da cewa ya karai ba zai iya ba, a don haka ne ma Gamaryan ya ce ya zo da wata shawara.
Babu rami mai kawo rama, kawai ka fito kuru-kuru ka gaya magoya bayan ka baka da nasara, ka faɗi zaɓe, ba za ka ci zaɓe ba. Kano ta Kudu ta Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ce, ko kuma ka sake maimaita kalmar da kai ta wancan takarar da kai, ka fito gidajen rediyo ka hira da 'yan jaridu ka ce ka shawarci hajiya, hajiya ta ce ka janye. Illa dai ko da kai wannan yanzu wannan karan za mu shawarci Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, irin wancan dalolin da aka yi ciniki na karo-karo, sanata ba zai sake ba da irin wannan ba. Aiki zai je wa al'ummar Kano ta Kudu.
Riga kake ɗinka ba wuya, ina saƙon kai dosa?
Sako na inda ya dosa gurin wani firgitaccen ɗan takarar sanata a Kano ta Kudu, inda ya san gurin zuwan manya ba gurin zuwan yara ba ne, duk da iya cewa dattijo tsoho tsoho, to ni ina mamakin wannan kalma ta tsoho tsoho.
Amma ba ka ji kuma ana ce an gaji da dattawan, duba da an ga irin rawar da suka taka, su matsa su ba wasu dattawan su ma su zo su ɗana?
To ai ko kai ba za ka faɗi wannan kalmar cewa ka gaji da dattijo ba. Malam, in ka faɗa zaɓe ka faɗa zaɓe, ka gaya magoya bayan ka baka da nasara, ba za ka ci zaɓe ba. Kano ta Kudu ta jam'iyyar APC ce ƙarƙashin Sanata Kabiru Ibrahim Gaya.
Honorable Sha'aibu Mai Gado ga Marya kenan, kansila mai gafaka a majalisar karamar hukumar Gaya. Can daga yankin Kano ta Arewa ma dai siyasar yankin na ci gaba da motsawa gwargwadon yadda mabukata ke fata. Har ma Suleiman Usman Dawakin Tofa ke ba da shawara ga ragowar 'yan takara da su je su yi koyi da Sanata Barau Jibrin a yankin bisa waɗansu hujjoji da yake zayyanowa.
Musamman ma ta fannin ilimi, Barau I Jibrin Maliya sai da ya ƙoƙari aka samar da National Open University a kowace ƙaramar hukuma ta Kano Arewa. Yau ma sai gashi ya ƙara zuwa da manya-manyan abubuwa guda biyu. Na farko, kwalejin ilimi ta Bichi da ya mayar Federal University of Education, da kuma Audu Bako College of Agriculture da kuma Federal University of Agriculture. Dukkanin wanda baya goyon wa'annan abubuwa, wa'annan makarantu, to ba mai son kishin Kano ta Arewa bane, kuma ba mai kishin al'umma bane. Tituna da yake wanda sai linka tsakanin karamar hukuma da wata karamar hukuma da kuma mazabu, da kuma wutar lantarki da ya kawo a Kano ta Arewa, sola sola, da kuma ruwan sha da magunguna a asibiti. Mutanen Kano ta Arewa ba sa yin karatu haka sosai saboda kafin su shigo gari yana zame musu aiki, amma yanzu an kawo abun kusa da gida, saboda haka za a samar da masu digiri da yawa a wannan yankin.
Suleiman Usman Dawakin Tofa kenan, guda cikin masoyan sanatan yankin Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin. Su ma dai mutan karamar hukumar Nasarawa na ci gaba da amfana da ayyukan wakilin a tarayya Honorable Nasiru Ali Ahmad. Ciki kuwa har da inganta hanyoyi domin sauƙaƙa sufuri a yankin, ko da yake sakataren APC yankin Honorable Abbas Barde ya ce bai yi mamaki ba tun da dai Nasiru mai faɗa da cikawa ne.
Al'ummar mazaɓar Giginyu, wannan ɗa namu ya nuna mana ɗa ne ɗan halak Nasiru Ali Ahmad, kuma ya nuna mana lallai ya saka alkhairi da irin alkhairin da muka yi masa muka zaɓe shi sakamakon wannan ayyuka na alkhairi da yake bulbulawa wannan ƙaramar hukuma. Sanin kowa ne ɗan majalisar tarayya na wannan ƙaramar hukuma kamar da wasa ya ce zai yi titi a Badawa, wanda wannan titi ba abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya irin wannan titi. Ya zo rana ɗaya aka gama titin na 100% 100 a ƙasa da kwana 30. Dan majalisar tarayya kamar da wasa ya ce zai yi titi a gama, muka je muka kaddamar da titi a gama. An yi titi a Dambazau Road, an yi titi a gurare daban-daban. Yau ga mu muna unguwar Kawo za a bayan wannan dan majalisa ya ɗebi ta aikin yi, sannan gashi ya zo yana yin ayyuka na raya ƙasa a wannan ƙaramar hukuma. Dan majalisa, muna godiya.
Sai dai saɓanin sakataren APC karamar hukumar Nasarawa Honorable Abbas Barde da ke yabawa kan ci gaban da yankin ke samu ta hannun Honorable Nasiru Ali Ahmad.
Su kuwa al'ummar ɗan Dalama da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta bakin Shehu Taska kokawa suke bisa yadda yankin ke fuskantar koma baya, musamman ma yadda masu riƙe da madafun iko ke yi wa fannin ilimi riƙon sakainar kashi.
Da rashin gyaran masallacin garin Ɗan Dalama da kuma 'ya'yanmu suna zaune a ƙasa babu kujeru a firamaren Ɗan Dalama. Ga siyasa ta taho, saboda haka mu ba jam'iyya zami ba, mutum zami. Duk mutumin da ya zo ya gyara mana masallacin garin Ɗan Dalama na Juma'a, ya kuma ya zo ya gyara mana firamare, ya kawo mana kujeru, to shi za mu zo mu yi, ba wata jam'iyya da za mu zo mu yi, saboda shekara da shekaru an ki a gyara mana masallaci, yaran mu gaba ɗaya a ƙasa suke, su kuma sun ɗauki 'ya'yan sun je sun kai ƙasashen Turai.
Ina wakilanku a matakai daban-daban, kun taɓa zuwa kun kai musu ƙorafi?
Wakilanmu da muke da su yanzu akwai ɗan majalisa na tarayya wanda yake ci a yanzu, Tijjani Abdulkadir Jobe. Kai ɗan jam'iyya ta ne, ina kiran ka da kakkausan murya da ka zo ka gyara mana wannan masallaci, ka kawo mana wannan kujeru a cikin garin Ɗan Dalama. In ba haka ba wallahi Abba Ganduje za a yi, domin me duk a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa babu garin da ya kai Ɗan Dalama yawa in ka cire da Wanau. Al'ummar garin Ɗan Dalama da mazaɓar Tumfafi da duk ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sun ce in dai ba a kawo musu kujeru a firamare ba kuma an zo an gyara musu masallaci na Juma'a wanda ya tattake, a yanzu niyyar faɗuwa yake yi.
Ma ina ɗan majalisar jiha?
Dan majalisar jiha babu abin da ya zo ya a cikin garin Ɗan Dalama.
Yayin da matashi Shehu Taska ɗan Dalama ke wannan koke, an jiyo ɗan takarar majalisar jiha ƙaramar hukumar Sumaila a jam'iyyar SDP, wato Honorable Suwidi Nasir Ziyara, na yin albishir ga alarmomin yankin na inganta rayuwarsu ta hanyar sanya musu albashi kowanne wata. Bayani yake yayin wata ziyara da ƙungiyar alarmomin Sumaila suka kai masa.
Muke karɓar waɗannan shugabannin arammomi na ƙaramar hukumar Sumaila. Waɗannan arammomi ku kuke yin addu'a domin a samu zaman lafiya, a samu ci gaba a ƙaramar hukumar Sumaila. To yanzu arammomi ku ci gaba da addu'a. Idan kuka yi addu'a aka samu canji a ƙaramar hukumar Sumaila, kowanne aramma na mazaɓa wanda yake tara almajirai, idan Allah ya kai mu muka kai ga nasara, to kowa za mu yi masa albashi a wannan ƙaramar hukumar Sumaila. Domin a ci gaba da karantar da Alƙur'ani mai girma.
Gaskiya ne.
To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
Honorable Suwidi Nasir Ziyara kenan, ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Sumaila cikin jam'iyyar SDP. Da wannan kuma mu leƙa ƙaramar hukumar Fagge domin ɗorawa daga inda aka tsaya kan takaddamar nan da ta taso tsakanin Honorable Ali Baba Agama Lafiya da kwamitin dattawan jam'iyyar APC yankin. Takaddamar da idan ba a manta ba har sai da ta kai ga ɗaukar matakin dakatar da Ali Baban daga shugabancin kwamitin. Batun da a wannan rana muka karɓi bakuncin Sagir Abba Fage, yana mai barranta kai ga wancan mataki da aka ɗauka, har ma ya buƙaci al'umma da su watsi da wacce sanarwa.
Sanarwar da aka bayar cewa jama'a su yi watsi da ita, wanda wasu suka shiga rediyo suka ba da sanarwar cewa sun cire Alibaba a matsayin shugaban dattawa na ƙaramar hukumar Fagge. Dama ba su suka naɗa shi ba, ba san lokacin da aka naɗa shi ba. Saboda haka ina kira a gare su, ina jan hankali a gare su cewa mu haɗin kai muke so. Zaɓuɓɓuka ne a gaban mu. Duk wanda yake neman ya zo ya rarraba kan jagororinmu ko kuma ya zo ya kawo mana maganganun da za su zama sun kawo mana matsala a cikin tafiyar mu da muke ciki, wallahi ba ma goyon bayan su. Mu sani cewa kullum mu fatan mu cewa a haɗa kai, kuma ina da yaƙini wannan sanarwar ba da goyon bayan Kwamar Aminu Suleiman Goro take ba, ba da goyon bayan Honorable Ata take ba. Saboda haka duk wanda suka ba da sun bayar ne na ƙashin kansu, kuma muna kira ga jam'iyya ta jiha da lalle lalle ta gaggauta ɗaukan mataki akan wayannan da suka ba da wannan sanarwar, domin suna nema su kawo mana matsala a zaɓuɓɓukan da muke tunkara insha Allah.
Malam Sagir Abba Fage kenan, ɗan kwamitin dattawan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Fagge. Mu karkare da ɗaukar saƙon marubucin nan kan harkokin majalisar dokoki, wato Usman A. Aliyu, kan waɗansu littattafai da ya wallafa da suka shafi siyasar ƙasar nan, musamman ma haƙƙoƙin wakilan jam'iyya a rumfunan zaɓe. Littattafan da Usman ɗin ke fatan kowane ɗan ƙasa ya mallaka domin taimakawa samar da ingantaccen zaɓe.
Akwai littattafai da na rubuta wanda suka shafi aikace-aikace da suka shafi wakilin jam'iyya da ake turawa akwati don su wakilci jam'iyyarsu, sannan kuma da wakilan jam'iyya da ake turawa tashoshin rarraba kayan zaɓe, da kuma wakilan jam'iyya da suke zuwa tashoshin tara cibiyoyin tara sakamakon zaɓe kamar a mataki na gunduma da ƙaramar hukuma da jiha har da ma ƙasa gabaki ɗaya. Saboda ganin cewa doka.
Zaɓe an gyara ta, an samu ci gaba yanayin zaɓe, an sako da fasaha da ci gaban ilimi a wajen gudanar da zaɓe. To shine na ga ya kamata su wakilan jam'iyya bai kamata a ba su haka su ringa aikin su babu wani cikakken ainihin madogara ba. To shine sai na ga cewa ya kamata a fitar da wannan ƙananan littattafai da za su taimaka musu.
Ka zo gabar, taya kake ganin waɗannan littattafai naka za su taimaka wa wakilan jam'iyyai domin su cimma nasarar aiki?
Littattafan za su taimaka wa wakilan jam'iyyu a kowace gaba ta zaɓe da kowace gaba ta tara sakamakon zaɓe domin su tabbatar da zaɓen da aka yi daidai ne, a kuma yi musu maguɗi ba a lokacin da ake yin zaɓe kuma da tara sakamakon zaɓe.
Usman A. Aliyu kenan, marubuci kan ayyukan majalisar dokoki a wannan ƙasa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Nasir Salisu Zango shine jagoran shirin a madadinsa da ragowar abokan aiki Ibrahim Sak ɗan Uwarano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Umar Suleiman. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.